Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Muna shiga ya rage kayan shi a motar, sannan ya sa hannu ya zuge min alkyabbar jikina. Mai da kaina na yi jikin windo, yana gamawa ya buɗe motar ya fito. Ƙofa ta ya zo ya buɗe, sannan ya miƙa min hannun shi, na miƙa mishi nawa. A hankali ya janyo ni waje, inda ake ruwa kamar me. Faɗawa jikin shi na yi sabida ƙarfin ruwan. Rufe ƙofar ya yi ya saka hannun shi ya sunkuce ni. Saƙale hannuna a kafaɗar shi na yi ina kallon shi. "Don Allah kar ki cinye ni, ki kalli gabanki." Abin da ya faɗa min kenan, na yi maza na sunkuyar da kaina ina riƙe da shi. Har bargar dawakan muka je, ya fito da mazaje bayan ya sauke ni. Sirdi ya saka mishi sannan ya ce min zo nan. Tsoro da faɗuwar gaba ya sa na kasa motsawa. Zuwa ya yi ya sunkuce ni ya ɗaura ni a kan dokin. Ajiyar zuciya na sauke bayan ya hau bayana. Kaɗa linzamin dokin ya yi ya zabure mu da gudu. Ƙame wandon shi na jin haka da ya yi, ya kai kanshi kunnena ya ce, "Ki riƙe sirdin 'yar ƙauyen Damagaram kawai. Ki riƙe sirdin 'yar ƙauyen Damagaram kawai." Ina riƙewa ya sake min, a tsorace na ce, "Daddy, ba zan iya ba." Hannun shi na kan ƙuguna ya ce, "Idan na kwaɗa miki mari za ki sani, kamar kin riƙe linzamin." Jikina ne ya ɗauki rawa sakamakon yadda yake ƙara gauraya min sabbin halayen shi. Gabaki ɗaya na rasa me zan yi. Ƙwalla ne ya cika min ido, bakina na rawa na ce, "Daddy, ni fa ban iyawa." Ina jin shi ya saukar da zip ɗin rigata. Ai kuwa na ja linzamin dokin kamar za mu faɗi. Wayyo ni Yunus, kashe ni za ki yi? Idan ba ki iya abu ba ai sai ki faɗa min, amma ba ki nemi hallaka wa Huda babanta ba. Yarinya kin ji shi ne kike zauce, ni dai na faɗa miki. Ni ba sa'an aurenki ba ne ba. Ki nemi daidai da ke zai fi miki, don nan gaba zan rabu da ke ne na nemi babbar mace ba ƙwaila ba. Raina ya yi masifar ɓaci, wato duk wannan abin da yake min ba shi ne yake ba, ni ce ma nake yi. Duk da ƙarfin ruwan da ake bai hana ni ware murya na yi ta zuba mishi kuka da ihu ba. Wallahi ka sauke ni, ka je ka nemi uwar matan, kuma muna komawa gida zan bar gidanka. Ƙarasa rashin kunyar mana, tunda ni sa'an yinki ne. Yana gama faɗin haka ya sanya harshen shi cikin kunnena, ajiyar zuciya nake saukewa akai-akai. Mazaje ya tsaya a gurin motar mu, Gimbiya ta gaji. Mazaje tsaya a gurin motar mu, Gimbiya ta gaji. Cak shaiɗanin dokin ya tsaya. Sauka ya yi ya gyara min rigata, sannan ya sauke ni ya kama linzamin dokin zai maida bargarsu. Kamar wacce aka sa ni ai kuwa na bi su. Yana kai shi gurin shi ma dokin ya nufi gurin matar shi Godiya. Shafa bayan dokin ya yi ganin yadda dokin ke shinshina wuyan matar shi. Juyawa na yi cikin sauri ya ce, "Malama kin ga tsaya." Share shi ne na ƙara a guje. Tsawar da aka yi ya sa ni tsayawa cak, yana zuwa ya saƙalo hannun shi kan cikina yana murmushi ya ce, "Allah na gode maka da ka dakatar min da ita." Zamewa ne daga jikin shi na sheƙa a guje, bai ce min komai ba sai ma tahowa da ya yi a natse. Yana zuwa ya buɗe motar, ni ma buɗewa ne na shiga ciki. Yana zuwa ya buɗe motar, ni ma buɗewa ne na shiga ciki, duk na jiƙe. Kallon Ni ma buɗewa ne na shiga ciki, duk na jiƙe. Kallon agogon wayar shi ya yi ya ga ƙarfe 1:30.
Zan zabga miki mari, me haka?
Kallon agogon wayar shi ya yi ya ga ƙarfe 1:30.
Zauna ki shiru. Zauna ki shiru.
Jan motar ya yi, bai tsaya ko'ina ba sai Sabon Garin Zaria. A can yana da gida babba, a nan wani sa'in yake sauka. Shiga ya yi da motar shi bayan an buɗe mishi har ƙofar da zai shiga. Da Bayan an buɗe mishi har ƙofar da zai shigar da kai falo ya yi fakin. Fitowa ya yi ya buɗe inda nake ya ce, "Ki saka alkyabbar." Sakawa na yi jikina na rawar sanyi na fito. Buɗe gidan ya yi da wani ɗan muƙulli da na gani ya ɗauka a motar muka shiga, har lokacin ruwa ake. Hotunan shi na gani a falo birjik babu adadi. Tsayawa na yi ina kallon su. Har Tsayawa na yi ina kallon sa har ya haye sama inda ɗakin shi yake. Sai atishawa nake akai-akai. Ke Jinjira, zo nan. Ɗaga kaina ne na kalle shi, na juyar da kaina wani gurin daban na ci gaba da kallon hotuna. Sake maimaita kiran yayi, ni kuwa ya bani haushi na sa kai zan fita daga gidan. Ashe ya rufe ƙofar fita. Zamewa na yi ina kuka sosai kamar wata ƙaramar yarinya. Da ya lura da yadda ya bani haushi sai ga shi ya sauko har inda nake. Ya cicciɓe ni zai haura da ni sama. Ni wallahi na gaji, ka sauke ni. Haka ai kana Ni wallahi na gaji, ka sauke ni. Ai kana da guzumayen matanka, ka je ka yi yadda kake so da su. Ni kuma Jinjira ka maida ni gurin Umma na ta ci gaba da renona. Wallahi an cuce ni. An haɗa ni da wanda bai san darajata ba. Sai wulaƙanta ni yake kamar wata aba mara daraja. Ka sauke ni na ce. A tsakiyar ɗakin shi ya yi min masauki. Ya shiga cire min alkyabba na, ai kuwa na shiga kare kaina ina kuka. Ganin na riƙe mishi hannun shi kaucewa ya yi ya wurga ni a gadon. Cike da zuciya da zafin rai ya ce, "Ina wasa da ke ne iye? Dan kin ga ina taɓa jikin shi shine za ki min abin da kika ga dama? An ce miki Jinjira, you are very stupid, nonsense kawai. Kina min rashin kunya anyhow, wato dan ina taɓa wasu teenage shine kike raina ni ko? Na lura, tun ranar da na fara kai hannuna kike fara min rashin kunya. Bari na haɗa ki da ummanki tunda ita ce kike ganin ta da girma." Wayar shi da ya shigo da ita ya kunna, ban san inda ya samu lambar Umma ba. Ya kira ta suka gaisa cikin laluma sannan ya ce mata, "Umma, don Allah ki tambayi Maryam ko wani abun na mata. Wallahi ta raina ni a cikin kwanakin nan. Rashin kunya take min son ranta, ga baƙaƙen maganganu." Miƙa min wayar yayi ya shiga wanka ya bar ni a gurin. Allah Ubangiji ya shirya min ke Sajida. Ni za ki watsa wa ƙasa a idanu? Ki sa mijinki a gaba da tashin hankali? Yaushe idanunki suka buɗe kika fara zagin shi? Wato kina son raba ni da rahamar Ubangiji shine kike wulaƙanta mijin ko? Na gode, ki yi yanda kike so. Ba zan hana ki ba, Allah ya gani na fita haƙƙinki a kan zamantakewar aure. Umma Katse kiran ta yi na fasa ihu ina yarfe hannuna ina cewa, "Wayyo Allahna, na shiga uku na lalace." Wankan shi ya a nutse ya fito. Ganin ina kuka wiwi bai kalle ni ba ya saka kayan shi ya fita. Ya wurga min wani shirt ɗin shi a leda ya fita. Da ƙyar na faɗa banɗaki na yi wanka na gyara jikina na zo na saka riga wacce iyakarta gwiwana. Wandon shi na saka na ɗauki alkyabbar na gyara na yi sallah. Ina idarwa na cire wandon don ta yi min yawa. Cire alkyabbar ne na kwanta a gadon, ban ja bargon ba na ci gaba da kuka. Ƙafafuna na ƙasa idanuna na sama, a haka barci ya yi gaba da ni. Ina cikin barci ya shigo ajiye min jakar kayan da ya siyo min ya yi tare da na abinci. Kau da kanshi ya yi ga kallon cinyoyina da suke waje saboda rigar ba ta da wani maraba da tsirara. Dan iya sama ta rufe, ƙasan kuwa ba a magana. Komawa ƙasa ya zauna inda ya zurfafa tunanin shi a kaina. Me yasa na raina shi? Wato don yana taɓa ni nake faɗa mishi magana? In ba haka ba, me yasa nake mishi rashin kunya? To ma me yasa shi ma yake taɓa jikina? Shi dai bai taɓa jin komai a kan mace ba, amma da zarar zai zauna ko na minti ɗaya ne sai ya ji ya taɓa jikina. Wani ɓangare na zuciyar shi ya ce mishi, "Just having sex with her za ta daina maka rashin kunya." A ina, ba zai yiwu ba. Ai child abuse ne, kamar raping ne, yarinyar da kaɗan ta girmi 'yata ta fari zan kwanta da ita. Allah na tuba, yaushe zan samu nutsuwa da ita? Zan bar ta dai ta kai nan da 19 years mu gani, lokacin ta ƙara girma. Amma yarinya kamar lomar tuwo ce zan yi. Amma yarinya kamar lomar tuwo ce zan yi wani da ita, Allah ya kiyaye min. Abin da ya yi ta ji kenan a kaina. Kwanciya ya yi a gadon kujera. Kwanciya ya yi a doguwar kujera yana mai buɗe datar wayar shi. Kamar an ce ya duba WhatsApp ɗin shi sai ga saƙon Aman da Ahmad. Hotunan ɗazun suka turo mishi tare da ce mishi, Allah angon jinjira irin wannan murmushi, in ji Ahmad. Ahmad kuwa wanda ya fi kowa cewa ya yi, ɗan iska mara mutunci. Ka hana mu sukuni da maganar jaririya, ashe kai ne ɗan banza. Me hannunka yake yi a ƙugun jinjira? My dear, better wake up, duniya ta sauya, irinsa ake nema don murjewa da kuma samun nutsuwa. Don ubanka munafiki gulmamme, har da saka mata hannu a kan waist. Rufe datar ya yi ya miƙe zuwa sama don duba ni. Ni ma dai ciwon mara ne ya farkar da ni tare da saukar period ɗina. Ba na wani ciwon mara amma wannan karon gaskiya ina ciwon shi. Don wancan da na yi kafin sallah ni ɗaya na sha dungure na, wannan kuma ma haka. Farkawa na yi na dafe marar da ke juya min sosai. Ga jinin da ke sauka da ɗan ƙarfi, cinyoyina sun kama min gaba ɗaya. Juyi nake ina birgima, duk na ɓata zanin gadon da jini. Yana shigowa idanun shi ya haska mishi abin da na yi. Sam bai tunanin ban da lafiya ba, kawai yana zuwa ya finciko ni ranshi a ɓace. Wannan wane irin ƙazanta ce za ki ɓata min bedsheet da jini? Kin san za ki fara shirmenki shine ko ki faɗa min sabida tsabar rashin kunya, ƙazamar banza ƙazamar wofi. Sai tsabar rashin kunya, ba ta iya kula da kanta ba. A hankali na buɗe idanuna a kan shi, murmushi na na zare riƙon da ya yi min. A natse na juya na zare zanin gadon ina tafiya jinin na bin ƙafata. Ɓata ɗakin ne gaba ɗaya, ranshi ne ya ƙara ɓaci. Finciko ni ya yi ya ture ni ƙofar banɗaki yana min Finciko ni ya yi ya tura ni ƙofar banɗaki yana nuna min yatsa. Yau zan baki mamaki. Zare belt ɗin shi ya yi ya rufe ni da duka, kaina a sunkuye ban yi ihu ba, ban kuma motsa ba. Yunus ya sa ni a gaba ya min shegen duka tare da ɗauko tsintsiya da mopping stick ya wurga min. Tashi ki goge min ɗakina, banza ƙazamar wofi. Tashi na yi na miƙe, jiri na ɗiba na, da ƙyar na ɗibo ruwa a banɗaki. Ina fitowa na shiga goge mishi ɗakin shi ina kuka. Banɗakin na koma na ɗauko pant ɗina ɗan yaka na saka. Jakar da ya kawo min na cire, doguwar riga na saka, hijab na gani na saka na fito abuna a falo. Na same shi, ko kallon shi ban yi ba na saka zan fita. Wani mugun ciwo kaina yake min, da ƙyar nake ɗaga ƙafana. Ke ina za ki? Ya daka min tsawa. Ko gezau ban yi ba na sake murɗe ƙofar, ai kuwa ya buɗe. Na saka kaina na fita, ruwan ya tsaya sai duhun da garin ya yi. Ruwan ya tsaya sai duhun da garin ya yi. Haka na sa kai na fita abuna. Wani sabon ɓacin rai ne ya kama shi ya fito daga cikin gidan da sauri. Yana faɗa wa mai gadin gidan, kar ka buɗe mata ƙofa. Cak na tsaya cikin masifar ɓacin rai na shiga jijjiga ƙofar ina kuka mai matuƙar cin zuciya. Dan har ƙirjina zafi yake. Finciko ni ya tsabar ɓacin rai da baƙin cikin da ya kuma min. Finciko ni ya tsabar baƙin cikin da ya kuma min, zubewa na yi a jikin shi na suma. Ɗaga ni ya yi ya kai ni cikin gidan. Shimfiɗa ni a kan kujera ya watsa min ruwa. Duk hankalin shi ya tashi. Ajiyar zuciya na sauke, juya mishi baya na yi ina kuka. Yana durƙushe ya rasa abin da ke mishi daɗi. Bai kuma san abin da zai min ba. Tashi na kai ki gida. Miƙewa na yi ba musu ya fita, ina biye da shi har gurin mota muka shiga. Muna isa gidan na buɗe ƙofar na ji a kulle. Juyar da kaina na yi ina kallon ƙofar motar. Kukan da nake ne ya tsananta don dole ya buɗe. Na fita, bin bayana ya yi da ido. Jikin shi ya yi matuƙar sanyi da dana sani mara amfani da yake. Dafe goshinsa ya yi ya fito don shi ma sara mishi kanshi yake. Duk abin da nake ƙarfin hali ne. Dan garin dukana ya shoɗa min belt ɗin a kan bums ɗina, ciwo da zugi suke min. A hankali nake ƙoƙarin haɗiye kuka amma zafin da jikina yake ya hana ni haka. Da muryar kuka na yi musu sallama. Hajiya da take kicin ta fito tana kallon yadda nake share ƙwalla. Ga hasken lantarki da ya gauraye gidan shi ya nuna mata fuskata da ta sha mari. Ta kumbura sintim. Maryam, ke ce da magaribar nan? Da gudu Huda ta fito ta rungume ni, ai kuwa ta fama min bums ɗin, wani marayan kuka na saka mata. Tare da janye ta daga jikina ina dafa bango. Inna lillahi, lafiya? Me ke damun ki Anty Mom? Duk lokaci ɗaya ta yi min tambayar. Girgiza kaina ne na kasa magana sai kuka. Da ƙyar na ce, don Allah ku kai ni gun ummana. Jikin Hajiyarsu ne ya yi matuƙar sanyi kamar an watsa mata ruwa. Ganin yadda na jingina da bango kuma na miƙe zumbur ina dafa bango da hannuna. Ruƙayya! Hajiya ta ƙwala wa Mama Kilishi kira, da sauri ta fito ta ce, lafiya yaya? Ɗauke ta ki duba min lahanin da ya yi mata, yarinya ta fita da fara'a ta dawo da kuka. Har tsayuwa ya gagare ta. Duba min ita kar ya kashe musu 'ya. Ya sa ni kunyar Ubangijina. Na rashin kyautata wa mutanen da suka mutunta mu.
Riƙe hannuna mama ta yi muka nufi ɗakinta. Umarta ta ta yi da na cire kayana, girgiza kai ne na ce, "Mom, cire min kayanki," na ce ba na son gardama. Ta ce min kukan da nake ne ya ƙaru don ba na son haɗa shi da mahaifan shi. Muryar Umma muka ji tana cewa, "Ki cire abin da Mama Hasina, ki cire abin da Mama Hasina za ta miki shi mu ma za mu miki." "Mama, jikina ya ɓaci fa." "Eh, za mu gyara miki," in ji mama. Zare hijab ɗin na ta amsa, sannan ta shiga ƙoƙarin cire rigar jikina. Tun daga cinyoyina shatin belt ne ya musu sannunku. Har na cire rigar na kare ƙirjina da shi, jikin Hajiya ne ya ɗauki mugun rawa. Janye hijab ɗin ta yi ta ga yadda bums ɗin suka kumbura, ga layin belt ɗin a kwance. Hijab ɗin ta maida min, ta kalli mama ta ce, "Ki sa shi ya sake musu 'yar mutane ko kuma na yi mishi Allah ya isa." Janyo hannuna ta yi muka fita ɗakinta, ta kai ni ta haɗa min ruwan zafin wanka. Wanka na yi sosai, sabon pant ta sa min. Sabon pant ɗin kayana ta sa Huda ta kawo min da ledar Always wanda ba sa rabuwa da shi sabida baƙi. Ta miƙo min. Wanke na jikina na yi, na gyara jikina na fito. Miƙa min wani doguwar riga ta yi mara hannu na saka. Ashe shiga na banɗaki take faɗa wa Huda abin da ubanta ya yi. Kuka ta saka ta faɗa wa Hajiyar irin zaman da muke a cikin wata ɗaya na zuwa 2, har da marin da ya yi min. Nan ta shiga yi wa Hajiya famfo na lallai a yi wa dadinta mugun horo, don ya sa ni a gaba, kuma ba haka yake wa iyayenta ba. Cika Hajiya ta yi ta yi fam tana jiran mai ta Cika Hajiya ta yi ta yi fam tana jiran mai taɓa ta, kunun tsamiya ta kawo min. Da zafin shi na amsa cike da kunya na ce, "Na gode Hajiyarmu." "Dama irin zaman da kuke kenan baki faɗa min ba a yi mishi iyaka da ke ba. Kin zauna kamar mara wayo yana yaudarar ki. Me amfanin haka? Dubi yadda ya miki lahani sai ka ce mara galihu. Wallahi ban ji daɗin haka ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.